Ɗan mace, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 14. A littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda gyaɗa mata kai ta yi ta ba su hanya suka shiga falo. Aljannar duniya, komai na more rayuwa zai yi wahala a ce ma babu shi cikin gidan. Ta nuna musu armchairs ta ce, "Sit here, let me give her a call." Shi dai Nuras kallon gidan kawai yake, yana mamakin dalilin da zai sa har ma a yi mata wani abu don a cutar da ita. Suna zaune mai saba ɗin ta ɗauki telefon ta kira ta sanar da matar gidan akwai baƙi a ƙasa. Mintuna kaɗan ta ijiye ta faɗa musu tana zuwa. Anni kaɗai ta amsa. Sun ɗauki mintuna sama da 30 suna jiran. Nuras ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya ce, "Anni, let go home. Ba za su fito ba fa." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya kai tsaye. Anni ta ce, "Let's wait a little longer, habibi. If they don't come, sai mu koma gida ko?" Ya jinjina kai kawai amma bai zauna ba. Again 5 minutes passing. Ya ga nan ma shiru. Ya kalli Anni, ransa ya gama sosuwa, ya ce, "Anni, we need to go home now. I told you ba za su zo ba. Kina kallon fa yadda fa aka aje mu muna jiran almost 40 minutes. Me muka zo nema ne da za a wulakanta mu? Ki tashi kawai mu tafi." Anni ta girgiza masa kai, ta rasa ma abin da za ta faɗa mishi. Ta miƙe jikinta a sanye, ya jinjina kai ya juya ya fara tafiya. Anni ta bi bayansa. Ƙarar sautin takun takalma ya sa Anni ta ce, "Habibi, mun yi gajin haƙuri." Bai damu ba ya ce, "A'a Anni, su ma ai wulaƙanci ne a sanar da su suna da guest su ajiye mutum almost an hour yana jira. Ko dai wani abun mutum ya zo nema, ai ma bai kamata a yi masa wannan wulaƙanci ba, ballantana ma a ce ma baƙo ba tare da ka san wane ne ba." Suna fita ta ƙaraso cikin falo tana zabgawa Binita kira. Daga kicin ɗin ta fito a guje tana amsawa. Ta zo gabanta ta durƙusa, jikinta na kyarma, ta ce, "Here I am, aunty." Ta kalle ta tana ɓata fuska ta ce, "Where are the guests?" Ta yi saurin kallon inda ta bar su ta ga basa nan, har ta juya za ta ce mata wani abun ta hango su suna fita. Da sauri ta ce, "Aunty, look." Binita ta faɗa tana nuna mata ƙofa. Ta taɓe baki ta ce, "Sai ki je ki ce musu gani na fito ko?" Da sauri kamar za ta faɗi ta miƙe ta bi su Anni har tana haɗawa da ɗan gudu-gudu. A harabar gidan Banita ta iske su suna shirin shiga mota. Ta ci birki a gaban Anni cikin hausarta da ba ta fita sosai tana haki ta ce, "Madam, ka yi haƙuri, ga antin ɗin can ya fito bai same ka ba." Nuras ya kalle ta fusace saboda ya je makura a jin haushi ya ce, "Go back and tell your madam not asking for her help bring us here, and we did not come for the capable of being humiliated. We just come for our own opinion." Anni ta kalle shi ta garan saɓace, a hankali ta ɗagawa mai saba ɗin hannu alamar ta je. A tsorace Banita ta kalli Anni za ta yi magana, Anni ta ce, "Je abunki, za mu dawo." Ta yi springing ta ce, "Thank you, hajiya." Sannan ta juya da gudu-gudu. Anni ta kalli Nuras ta ce, "Sorry habibi, mu je." Ya kalle ta ce, "Anni, gaskiya ban da yau. Ban da yau kan, kawai dai mu koma gida." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, mu je." Zai yi magana ta katse masa hanzari. "Ka san ba na son musu da zance ko?" Kansa ya saukar ƙasa ya fara tafiya without ya furta even a word. Ta biyo shi a baya har suka dawo bakin entrance ɗin inda suka iske Benita tana jira. Ta yi sanyayyar ajiyar zuciya da ta gansu, sannan ta wuce tana faɗin, "Anti, ga sunan." Tana hakinci a saman armchairs na wani rantsatsen royal set. Ta yi facing ƙaton plasma da ke manne jikin wall ta amsa. Suka ƙaraso not to look at their directions. Nuras ya sake kulewa iya kulewa ya yi ƙofa. Anni ta yi masa ido akan kada ya ce komai. Ya daure suka karasa, tana danna remote ta ce, "Sit here." Tana nuna musu chairs da ke side na nata. Katuwa ce ta gaban kwatance. Yadda fuskarta da jikinta suke luɓu-luɓu farare tas da su kamar ma a taɓa jini ya fito. Kaɗai ya isa ya tabbatar wa mai kallonta tana cikin jin daɗi. Ta ɗauki kusan mintuna 2 kafin nan ta waiwayo ta kalle su tana yatsine fuska. Akan danƙararriyar aura batik ta over 100,000 da wani abu da ke jikin Anni idanta ya fara sauka a kai kafin ta hango abun nan nata da manya-manyan gold Na sarƙa da warwaro da sauransu. Da wuri ta yi gaggawar gane baƙin ba irin waɗanda ma suke zuwa neman taimako ba ne. Amma da yake akwai ta da izza, an bata yadda a ce wai wani ya fi ta ba, kuma ƙaunar girma yana nan a ranta. A wani iri ta yatsine fuska ta ce, "Sannunku ko?" Anin ta ɗaure fuska suka gaisa, duk da ta fahimci matar tana da wulaƙanci. Yallaɓai kuwa ko kallon inda take ma bai yi ba, bare ma ya sa ya san ma Allah ya yi halittar ta a wajen. Ta kalle shi tana jira ta ji ya gaishe ta, daga ko gezau bai yi ba. Ta kalli Anni kafin ta ce, "Me ke tafe da ku?" Anni ta gyara zama ta ce, "Eh to, a zahirin gaskiya jiya wani al'amari mai girma ne ya kawo mu gurin ku." Ta sake yatsina fuska ta ce, "Gurin mu kuma?" Annin ta girgiza kai tana kallon gefen da yake zaune, ya yi crossing legs ɗin shi yana pressing iPad ɗinsa cikin ƙwarewa. Ta ce, "Okay, ina sauraron ka." Anni ta ce, "Shin ko kin san Nusra?" Ta yi jim kafin ta taɓe baki ta ce, "Eh, wani abu ne ya same ta?" Ba don ta damu ma da sanin ba ta yi furucin. Daga Nuras har Anni suke kallonta da mugun mamaki. Anni ta girgiza kai ta ce, "Eh to, zan iya cewa wani abun ya faru da ita, but for now sai dai mu ce alhamdulillah." Ta yi saurin kallon Anni ta ce, "Kamar yaya?" Anni ta ce, "Eh, kamar yadda kika ji na faɗa, tabbas rayuwarta ta shiga haɗari a baya, but now she is safe." Ta yi squeezing face, looks like tana buƙatar ƙarin bayani. Tiryan tiryan Annin ta yi mata bayanin yadda al'amarin ya faru, tun daga haɗuwarsu da Nuras, kawo ta gida, zuwa abin da ya faru a jiya, zuwansu gurin malam. Abin da ba su yi tunani ba shine ya faru. Bayan Anni ta gama bata labari, babu damuwar komai akan fuskarta, ta kalli Annin ta ce, "Kun kyauta kam da kuka taimaka mata, but zancen kun yi rashin sa'a because mu nan gidan ba ma da wata yarinya kuma ma mai wannan suna. Idan ma ban manta ba, ina tunanin da jimawa ma ta mutu, Nusran mu ta ɓace. Mun yi cigiya har gidan talabishin, so da ba mu same ta ba ma muka yi jana'izar ta. Ina ganin kun yi missing road ne gaskiya, ba nan ne gidan ba. Ku nema a gaba ko? Kun gane?" Tunda ya zauna bai fi sau ɗaya ya ɗago ba, yana ta pressing phone ɗin shi, bai ma damu ba. Wannan maganar kan maganar banza ce. Ya janye wayar gefe a hankali, ya ɗago kansa ya zuba mata idanuwa. Ziwe tek yayi tana ta magana ta gama tabbatar masa bata da gaskiya, an duk abin da ya faru a jiya yanzu ya tabbatar she is the devil da ta shirya komai. Muryar Anni ya ji tana cewa, "Amma Hajiya, ko dai mun yi batan kai, ai ya kamata ma ki ganta, ko Allah zai sama yar kunce da kuke nema." Ta girgiza kai alaman a'a. Annin ta takura akan lallai ya kamata ta daure ko da sau ɗaya ne ta ganta. Ba don taso ba sai don nacin da Annin ta gwada tana ta hararanta ta amsa. Annin ta ɗauki wayarta da ke aje bisa cinyarta ta shiga kiran Barira through video call. Barira na yin connecting ta yi sallama. Anni ta amsa, ta ga tana kicin, ta ce, "Yauwa Barira, ina Nusra take?" Bariran ta ce, "To, tana bedroom a kwance." Anni ta ce, "Okay, ki kai mata waya, za mu yi mata magana." Ta ce, "To." Annin tana kallon ta ta fito ta wuce bedroom ɗinta, sannan ta kalli screen ɗin ta ce, "Ga ta, zan ba ta wayar." Annin ta gyaɗa mata kai. Dukkaninsu suna jin lokacin da Barira ta ce, "Nusra, an shi waya, Anni tana son magana da ke." A hankali ta tashi ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Alaman ta yi kuka sosai da suka fita. Ta karɓa ta ɗan kalli screen ɗin, ta ga Anni zaune a falon gidansu. Sallama ta tana sauke idanuwanta ƙasa. Anni ta amsa ta ce, "Daughter, ɗago ki kalle ni." A hankali ta ɗago idanuwanta da suka kumbura tsabagen ta ci kuka. Anni ta ce, "Stay still. Ina son nuna miki wani abu ne yanzu, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai. A hankali Anni ta ce, "Wannan wace ɗinki?" Ta faɗa tana juya kyamaran saitin hamshakiyar hajiyar. Nusra tana ganin ta gaban ta ya faɗi. Ta daure ta ce, "She is my mommy." Anni ta jinjina kai ta juyo fuskan kyamaran kanta ta ce, "Kin tabbatar?" Ta amsa tana share siraran hawaye da suka zubo mata. Anni ta ce, "Good, shikenan, ajiye waya. Za mu yi magana idan mun dawo." Ta amsa da to. A sanye ta yi musu addu'ar dawowa lafiya. Anni ta amsa sannan ta yi disconnecting ɗin kira. Ta ɗago tana kallon Hajiya ta ce, "Ina fatan kin ganta kuma kin shaida ita ce." Cikin kame kame Hajiya ta ce, Kamar ya na gane ta? To, na faɗa muku ba ma da wata yarinya a gidan nan." Nuras ya miƙe tsaye yana tura ɗayar wayarsa a cikin aljihun trouser ɗinsa. Su duka suka kalle shi, ya sake ɗaure fuskarsa ya ce, "Hajiya, for sure wannan yarinyar a gidan nan take. So, ki daina ma pretending kina nuna kamar ma abun nan." A haka matar ta ɗago ranta ɓace ta ce, "Ƙarya zan maka kenan?" Ya dage ya ɗage shoulder ɗinsa ya ce, "Ban ma faɗa ba, amma kan dai na tabbatar kusan hakan kike shirin aikatawa. ‘Yar mijinki ce, idan ke kuma Ba kya son ta a gidan nan ko? Haka ne dai, kamar haka nake tunani. Ranta a mugun ɓace ta gimtse fuska ta ce, "Kada ka faɗa min bakar magana." Ya ce, "Babu bakar magana anan, amma na tabbatar ke ma kin san hakan ne." Ta kaudar kanta gefe ta yi kwafa. Anni ta kalle shi ta ce, "Habibi, ka yi shiru." Ya sauke kanshi ƙasa, bai sake magana ba. Annin ta kalle ta ce, "Shikenan Hajiya, tunda da kin ce ba yar ku bace, mu za mu koma." Bata kalli inda suke ba ta ce, "Okay." Daga haka bata sake magana ba har Annin ta yi mata sallama. Da suka fita babu wanda ya magana, suka kamo hanyar dawowa gida. Suna tafi cikin mota shiru, kowa da tunanin da ke ran shi. Nursu yi saurin kallon Anni ya ce, "Anni, this woman ko ha?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Agree." Ya ce, Did not you understand something ba?" Ta ce, "Like what?" Ya ce, "She liar twice fa. Please dan Allah. Lokacin da kika sanar mata sunan yarinyar nan ta shiga mamaki fa, and then da ta tambayi wani abu ya same ta, kin ga kenan ta san ta ko?" Anni ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Secondly, ta ce su yarinyar su ta ɓace, har sun yi jana'izar ta. If you compare both statements of her, you will provide that she liar to us." Anni ta sake jinjina kai ta ce, "Na fahimci haka fa, shi yasa ma fa na taso muka taho. Ko idan ma muka takura ta dawo, ba mu san ma menene zai yi going through ba kuma ma. So yanzu na riga da ma na yanke shawaran kawai dai za ta ci gaba da zama tare da mu zuwa nan da ɗan wani lokaci kafin nan mu sake tuntuɓar su mu ji." Ya jinjina kai alaman hakan yayi. Har suka ƙarasa gida maganar da suke ta tattaunawa kenan akai. Bayan sun huta ne Annin ta kira Nusran ta yi mata bayanin komai. Nusra ta yi kuka sosai, sannan ta yi wa Annin godiya. Tun daga ranar take ta zaune a gidan. Tun bata saki jiki sosai ba har ma ya zama ta saba da su sosai. Zamanta a gidan ya sa ta yi gaining some peace of mind. Ta sake yin ‘yar ƙiba ɗinta, ta yi fresh da ita. A kullum idan ta tashi za ta tsaya Barira su yi ta aikin su tare tana taya ta. Talk she knew idan ma Annin ta ganta tana hanawa, amma ta dage sosai wajen ganin ta kyautata musu ita ma. An har a lokacin ma ba wani sosai ma take zama a hira da ita ba. Ta fi dai zama ta shiga ɗaki ta kwanta tana tunani. Sai idan Annin ne ta shigo ta ganta ta yi mata faɗa ta rage wa kanta yawan tunani, sannan za ta fita falo ta zauna ko kuma ta kunna TV. A gefen mahaifiyarsa kuwa, zuwa yanzu jiki alhamdulillah, ko dai da yake har yanzu ma bata magana sosai, sai dai kaɗan kaɗan. Su ma wasu kalamai ne da ba za su wuce a lissafa ba, wato kalmomi. Kuma ma still dai tana kan magani. Sai yake yanke shawaran kawai dai idan zai tafi UK zai tafi da ita can. Yana ganin ma can suna da na'urori masu kyau, kulawar da za ta samu da canjin gurin zama, yanayin sauyawar iska zai sake taimakawa jikinta ya samu sauƙi sosai. A week after ya gama shirin tafiya training ɗin shi. Nusra tana zaune a falo, ya fito sanye cikin shigarsa ta yau da kullum. Yana sanye ne cikin V-neck double breasted waistcoat red wine da suke colour ɗaya da trouser ɗinsa, sai baƙar long sleeve da baƙin cover shoe na maza. Hannunsa ɗaure da agogon Omax black leather. Sumar kansa ta sha gyara, ta yi lub-lub, sai baza ƙamshi yake. Har ma ya fito bai kula ma da mutum a gurin ba. Sai da ya ratsa cikin falon sannan ya ganta kwance saman armchair ta yi shiru tana tunani. Kamar ma zai wuce kuma ya fasa, ya ƙaraso inda take yi making snap a daidai fuskarta. Suddenly sound ɗin da suka yi releasing ya sa ta firgita, da sauri ta dawo duniyarta. Ya kalle ta kaɗan ma ya ce, "Tunanin me kike yi ne wai?" A duburburce ta girgiza kai tana ɓoye idanuwanta. Ya taɓe baki kaɗan ya ce, "Okay, bring your hijab and come with me." Ta ɗago da sauri ta kalle shi, ya yi saurin wucewa ya barta, yana tafiya yana faɗin, "Don't keep me waiting fa." Har ma ya fita bata motsa ba, tana ta tunanin inda za su je. Ita dai ta san magana ma ba haɗa su take ba, daga gaisuwa ma shi kenan. A kullum kuma abin da yake raba su kenan. Yana zaune cikin mota ya sako kafarsa ɗaya waje yana ta wasa da wayarsa. Ya kira Anni, tana ɗauka ya yi sallama don ya ce, "Anni, will just go out and get back right now." Ta ce, "Kai da waye?" Ya yi jim yana tunani kafin nan ya yi ƙarfin hali ya ce, "With her." Ta gane wa fa yake nufi sai ta ce, "Okay, may God keep the way and return you safely." Ya amsa, "Amin, thank you Anni na." Suka ajiye wayar a tare. Shiru shiru yana jira har ma ya fidda rai da za su fito.
A hankali ya gyara zama yana shirin rufe ƙofa, ya hango ta tana fitowa. Ƙarasa abin da ya yi niyya ya yi, yana ta kallon ta har ma ta ƙaraso, ya buɗe mata gefen shi ta shiga ta rufe. A hankali ya fara driving ɗinsu har ma suka fita daga gida. Yana hawa kan titi ya fara gudu. Ta yi ajiyan zuciya, ta saci kallonsa ta gefe, ta ji gabanta yana faɗuwa. A hankali ta dafe kirjinta tana addu'a har suka tsaya bakin gate ɗin gidan. Ya horn, aka buɗe musu suka wuce. Ita dai har sannan bata yadda ta ɗago ba sai da ya parking ya fita. A hankali ta ji ya ce, "Come down." Ta ɗago a hankali za ta buɗe ta fita, ta ga gidansu suka zo. A tsorace ta waiwaya tana kallon sa, yana daga waje yana kallon ta. Ta dinga girgiza kai ta ce, "Let's go home. I don't want to come here." Yana kallon ta ya ce, "Why don't you?" Tana girgiza masa kai a tsorace, hawaye na bin fuskarta, ta ce, "Please, let go home. Go back. Let go back, please." Ya girgiza kai ya ce, "Come down." Tana girgiza kai ta ce, "I won't." Tsayawa tsawa ya daka mata yana haɗe rai ya ce, "You will." Jikinta na ɓari ta ci gaba da hawaye. Ya zagaya ta inda take ya buɗe mata cikin ba da umarni ya ce, "Come out." A hankali ta sake kafafuwanta waje, but ta ma kasa tashi. Ya kalle ta bai yi magana ba, ya ga ta ki fitowa. Hannunsa ya saka ya ɗago ta, ta yi saurin kallonsa. Ganin sun yi dab da juna, da sauri ya sake ta ganin irin kallon da take mishi, ya fara tafiya har suka tsaya bakin entrance ɗin, bai juyo ba. Yi knocking sannan suka tsaya jira a buɗe musu. Banita ta zo ta buɗe musu ƙofa, ɗan kallon ta yayi kaɗan ya ce, "Hope they are here." Ta ce, "Sure, sir." Ya jinjina kai ya wuce cikin falon. Banita na tsaye bakin door ɗin ta ga Nusra ta shigo. A ɗan tsorace ta kalle ta ce, "Is that really you?" Nusra ta gyaɗa mata kai a hankali. Nuras ya waiwayo ya kalli Banita, bai zauna ba ya ce, "Do you know her?" Ta ce, "Sure, sir." Ya ce, "Where?" Ta ba shi amsa, "In this house." Ya ce, "Since when?" Ta kalli Nusra, ta kalle shi kafin ta ce, "It was long ago." Ya jinjina kai ya ce, Who is she?" Ta ce, "She is a daughter of our leader." Ya sake tambayar ta, haka ne? Ta ce masa, "Sure." Ƙofa ya yi mata ya ci gaba tafiya. Nusra ta biyo shi a saɗaɗe kamar ma ba gidansu ba. Ya samu guri ya zauna amma ita ta kasa zama. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "She is totally not comfortable." Ya daure ya ce, "Sit." Yana nuna mata kusa da shi. A hankali ta daure ta zauna. Suna ta zaune suna jiran, kasancewar Banita ɗin ta kira Hajiya ta faɗa mata akwai baƙi a falon ƙasa, kuma mata san da zuwansu. Har kusan half of hour sannan ta sauko sanye da shirin bacci because ma ƙarfe 9 lokacin. Tana tafiya tana bin su da kallo har ma ta karaso cikin falo. Yau ma bai gaishe ta ba, ya ɗago kanshi a hankali ya kalle ta ido da ido ya ce, "Hope kin gane ni." Ta yi irin wani banzan kallo ta ce, "No, but I wanted to witness your face." Ya yi wani irin ɓoyayyen murmushi a sauƙaƙe ce, "We came here with my mom." Ta ɗago ta kalle shi sosai kafin ta sake ɗaure fuskarta ta mau ta ce, "What brought you here? What have you come to do?" Alama ya yi mata da hannu irin ta kwantar ma da hankalinta ɗin nan. Ta banka masa harara tana jira ta ji ya ce wani abu. A hankali ya yi mata nuni da Nusra wacce ta sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Ina fata kin gane wannan." Ta yi saurin kallon kusa da shi. Nusra ta ɗago a hankali tana hawaye. Hajiyar ta zaro ido kaɗan but sai ta sake ta daƙe ta ce, "So what idan ma na ce ban gane ta ba?" Ya sake murmushi ya ce, "Nothing." Tana kallon sa ta ce, "Me kuka zo yi ne?" Ya miƙe tsaye yana tura hannuwansa ɗaya a cikin aljihun ɗaya kuma ya cusa a cikin abun nan nashi. Gashin kansa ya hargitsa kaɗan yana lumshe idanuwa ya ce, "Gaggawar me ma kike yi? Ai za mu faɗa miki abin da muka zo yi a nan." A zafafe ta ce, "Ka saita kanka, kada ka sake kai min rashin kunya." Yi murmushi mai sauti ya ce, "Ba haka ba ne Hajiya, rashin kunya san ma ba tarbiyya ta bace." Ta yi tsaki ta ce, "Shi yasa ma na ga ma ai ka iya gaida na gaba da kai ba." Ya sake murmushi kafin ya ce, "Oh, sorry, sorry, na zo gidanki twice ban gaishe ki ba ko? I am really really sorry, but na ma manta ne ban faɗa miki ba. Ba wannan ya kawo ni ba." Ta kalle shi ta yi kwafa. Ya ci gaba da magana, "Hajiya, yau ba wajenki muka zo ba." Da sauri ta ce, "Wajen wa kuka zo?" Ya kalli Nusra sannan ya ce, "Wajen mai gidan muka zo. Allah ya sa za ki bari mu gan shi kafin mu wuce." Ta kalle shi ta kalli Nusra kafin nan ta yi magana suka jiyo murya daga side ɗin staircase ana cewa, "Gani ai, menene ake nema na yi?"
Duka suka juya suka kalli wajen da mutumin yake tahowa. Nusra ta ƙura masa ido tana kallon sa, hawaye suna ci gaba da bin fuskarta har ma ya ƙaraso inda suke. Ta sake sunkuyar da kai ƙasa tana jin ƙirjinta na tsananta bugawa. Tamkar an ɗaura mata wani abu ne a ka, haka take jin ƙirjinta yana dab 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 dab. Muryar Nuras ta jiyo yana gaida abbanta, ya amsa kadaran kadaham, not minded da yadda ma ya amsa masa. Nuras ɗin ya ce, "Alhaji, ina fata an sanar da kai zuwan mu na farko." Abban Nusra ya taɓe baki ya ce, "An faɗa min something happening, but I going to do something for you." Nuras yana jinjina al'amarin a ransa ya ce, ya daure da ya ce, "No, but how do you take the matter?" Abban Nusran yana kallonsa da wani irin yanayi ya ce, "I don't understand how I have taken the matter." Nurse ya ce, "I mean, bayan ka samu labari your daughter was found. I know you happy." Ya juya ya kalli hamshakiyar hajiyar tasa da ke gefe, ya kalli Nuras. Before ma ya mai da hankalinsa kan Nuras ya ce, "What joy will a father have after his daughter had tana tare, tana raye ne ko tana tare ne maho? Yarinyar da ta sa kafa ta fice tsawon watanni 5 ba ta gida, uban da ya haife ta bai san ma inda ta shiga ba, ba ta taɓa waiwayar gida ba sai yau. In your own speculation nake so ka faɗa min, every woman who has been leave their home for a period of time, yanzu kuma ta dawo, ba kuma tare da aure ba, ba kuma ziyara ta je gidan wani ba, ba komai ba, har ta tafi wannan tsawon lokaci. Me kake tunani, me kuma kake tsammani a tare da ita? Hmm? Wanda sai aka ce maka ta dawo fa, tsakaninka da Allah, what kind of name community will they call? Tsakaninka da Allah, ka faɗa min." Nuras ya shiru bai amsa ba, yana ta kallon mutumin da tsantsar mamaki. Abban nata ya ci gaba. "So ni wannan abun dan ma har ma ni na haifi Nusra, daga yau na haƙura da ita a matsayin ya. Thank God I was not alone. Da tuni ciwon zuciya ma ya kama ni." Nusra ta yi saurin kallon abban nata na hawaye, but shi bata san ma komai ba, ta da ma da dama da za ta iya cewa komai ba. Slowly dai ta yi descending kawai daga saman armchair, kawai ta yi collapse ta faɗo ƙasa. Nuras yana ta kallonta, yana ta kallon yanayin ta, ya juya ya kalli mahaifinta ya ce, "But Alhaji, I think you know the best of your daughter's character. Bai kamata a ce ka yanke wannan alaƙar ba. Kar ka damu da abin da mutane za su ce, sure sharri suka yi mata. You have to study it carefully. But now, tunda dai ka yi furucin ka haƙura da ita, I will go back with her whenever once your daughter come back to you can contact us." Ya girgiza kai dai, "I will never be able to track what already happening." Nura sai kalle shi ce, "Of course, if you investigate, definitely you will find the truth and you will make sure your daughter does not do what you are talking about. You know her best. If she does and if she does not, you all know by yourself." Hajiya ta so ta taso irin a harziƙe, irin za ta lalata komai. To, ya ce baya buƙatar ta. Shin dole ne sai ka koya masa ya so ta ko sai ka tursasa shi? Eh? Dole dole ne sai ya dawo da ita gidansa? Bayan kuma gashi ya riga da ya faɗa maka abin da yake faruwa. Ta riga ta bayyana da kanta ita fasika ce. And we say we removing it from our house. Malam, kaga tun da wuri ku tattara ina ku ina ku ku bar mana gida. Mu mun yafe wa duniya fa ita, idan ka ji baka iya riƙonta, kai ma da ka ɗauke ta da kanka kake neman ka wahalar da kanka, kana iya sallamar da ita gaba ko? Duniya fa da faɗi, duk inda take so za ta iya zuwa ta yi rayuwarta.
The pain is in his eyes. Yake ci gaba da kallonta. Tsabar kunci da yake ciki a lokacin jinsa yake kamar ma bai da rai. Har ma ta dasa aya bai iya yin mata magana ba. Wani irin numfashi yake fitarwa wanda shi kanshi ma ya san tabbas da a ce matan nan ba matar aure ba ce yau, da babu abun da zai sa bai koya mata hankali ba. Yana can duniyar tunanin abun da zai mata ya huce. Ya jiran shi ya yi sanyi in ya mata. Haushi ya ji tana ƙunƙuni da faɗin, wa ya sani ma ko garin yawon ne ma ta kwaso wani mugun ciwon, shi yasa ma ta lallaɓa ma ta dawo gida. Shikenan ma ba mu sani ba ma ta zo ɗaya bayan ɗaya ma ta goga mana ciwo. Na tabbatar ruwa baya tsami banza, dole akwai sharrin da ta kullo, shi yasa ma ta dawo. An yi gadon bakin hali kan gaskiya. Haka fa matan nan fa ta ci gaba da irin waɗannan sambatun ba, wanda ni kuma nake ci gaba da jagwalgwalowa fa bana ganewa wani lokacin fa. To Allah sa kuna gane jagwalgwalon dai. A littafin da ya gabata nan dai mun ɗora mun yi, yanzu a littafin da zai gabato a gaba ne za mu yi ci gaba. Nan kan a nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.